حمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah madaukakin sarki ya ce qala qala rabbi auzi'ini an ashkura ni'amataka allati an'amta alai. Mutanen kirki duka haka suke cewa. Mahallu shahid dai kawai wa aslihi li fi zurriyati, Allah ka shirya min zuriyata. Wannan shine abin da dukkanin mutanen kirki suke faɗa. Hakanan Allah madaukakin sarki ya faɗa game da Imrana, abin da yake cewa wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min shaitanir rajim. Haka Maryam ta faɗa ma yarta, Allah ka kare wannan yarinya da ita da zuriyarta ga shaidan jefaffe. Haka annabin Allah ya gaya mana, kullum abin da ya kamata mutum ya nace da addu'a, Allah ya shirya ma ɗansa, ya shirya da ɗansa hanya madaidaiciya, Allah ya shirya da ɗiyarsa hanya madaidaiciya. Ba wai ki sa ido ɗiyarki na abin da ta ga dama ba abin da ya dame ki ba, ba wai ki sa ido ɗanki na abin da ya ga dama ba abin da ya dame ki ba. Wannan ba ci gaba ba ne, kuma ba so ba ne, ba ƙauna ba ne ga ɗa, ba so ba ne, ba ƙauna ba ne ga ɗa. Kullum ba ta naira 10 naira 5 ta je ta sayo waina ta karya, wallahi ba soyayya ba ne. Ina fata kuna fahimta na. Ba soyayya ba ne, ba ƙauna ba ne. Duk abin da ɗanki ya nema ki bashi, kullum yana da kuɗi a hannu. Allah ne ya san gawa fari. Amma wasu ku wawaye ne, suna ganin ƙauna ne, soyayya ne. Da safe za a ce mai gida yaran gafa wasu karya ba, a ba su murtala murtala, a ba su wazo biya wazo biya. Kullum ana ba su naira 50 su je su ci masa. Ana nan ana ba su 50 suna cin masa, sun saba da sawo waina da safe suna karyawa. Sai mai gida ya mutu, wa zai ba su naira 50 yanzu? To ta yaya za a yi kenan? Baki da sana'a da zaki ba su 50 su karya. Sun saba da kashe naira 50. Wani in ya je ya so wainan naira 30, ya so a ce a kwalan murtala guda, ya dawo kullum sai ya kashe kuɗi. Ke kina ganin ƙauna ce, soyayya ce ake nuna masu, ana koya musu sata ne. Nan gaba wallahi barayi za su zama. Dan ran da babu rannan wallahi sata za su yi. Shi yasa nake ce muku mafi yawanci mata ba ku da cikakken hankali. Abinda ake hango muku ku ba ku hango shi. Akwai wani yaro, uban shi duk inda zai je runguma shi yake tafi da shi. Yaron har ya fara kwari suna tare da uban, geman uban yake ja. In an zo an zauna ya ja wannan, ya taba nan, ya wa uban wannan abu. Uban na gani ana ta ja mai hankali, wani kai hattara fa. Wannan ba soyayya ba ne. Kamata yayi komi ƙaunar da kake ma yaro yayi laihi, jawo shi, zane shi. Yaro zuma ne sai da wuta. Amma wallahi wata uwa, uba ne wanda ya haife shi, da ya bugi ɗan wallahi sai ya zama matsala tsakaninsu. Ba a ƙaunanta, ba a ƙaunanta, ba a ƙaunar 'ya'yanta. Duk abin da ya yi duka ne, faɗa ne, ya haɗe mai rai, ba a zaunawa lafiya. Shi bai ganin huskar uba ne, ita bata gane ba. In ba a son ta ne a sake ta. Don Allah wannan miya bambanci ta da dabba. Me kike nufi? Kina so duk abin da ya ga dama ya yi a sa mai ido? Ai wannan dabbanci ne. Dole ne uba mai ƙaunar 'ya'ya ne shine wanda in yaro ya laifi ya bashi kashi. Takalmin yaro ya tsinke, a bashi kuɗi ya je ya gyara. Takalmin shi ya tsinke, a bashi kuɗi a ce je gyara. Wata ran a ce sa yuƙa ga wuta liƙe. Ya saba da talauci, ya saba da yau da gobe. Kayanai sun yi datti, ƙarami ne bai iya wanke ba, ba shi kilin ce sa cikin ruwa wanke, ya ji wahalar da kike ji. Zai yi hattara da yi musu datti, amma ya san gaban za yake sawa wankewa ɗaya ka yana da yan wanki a gida, ba sai ya ta mulkewa ba, ko ba haka ba ne ba? Ya san yana da mai wanki a gida, mulkewa kawai zai yi ta yi. Da ya mulke ya zo gayi ni sai ya canza kaya kala uku. Amma wallahi in ya san shi zai wanke shi, wallahi inda ta ya taba sai kaga ya kakabe, ya kakabe, ya sa ruwa ya dan wanke wurin dan kai ya saurin dauda, ya san wahala da ya sha. Sashi aiki, yana yaro ƙarami, sashi wani aiki wanda zai iya nemo ma kansa kuɗi, ya wahala kacar ya samu wazobiya, ya wahala kacar ya samu naira 100, ya ci wuya kacar ya samu jikka guda. Jikka gudan nan zai sa ta aljihun ƙasa.
In ke bashi naira 50 ya sata aljihun sama, ita ce ta kashewa, waga jika guda ba a taɓa ta. Yanzu da naira 50 ɗinki da jika guda shi wahi zahi? To kenan ya kamata ku sanar da shi ya koyi nashi, don ya fi sanin zahin nashi. Ki yi la'akari da wani abu, wallahi da za a baki 10,000 a jiya, 10,000, kina da 10,000 naki na kanki, ba ajiya aka baki ba, aka baki wasu 10,000, aka zo ana so a kashe, kina so ki kashe ki sai wani abu, wallahi ke yi sha'awan ki ɗibi 10,000 ga da aka baki ajiya da ki taɓa naki. Sai ki ji ke ce to tunda 1,000 ne bari in ranta cikin 10,000 wance, in na samu zuwa gobe sai in cika. Naki 10,000 na can ƙarƙashin akwati. Me yasa? Saboda naki yayi zahi, wanga na banza ne. Allah ya sa kun gane karatun. Saboda ana so mutum ya zama yana da hankali. Ɗiyarki mace, koya mata wanki, koya mata girki, koya mata wankin kwanna, koya mata sharan gida, ayyukan gida ta saba tun tana karama. Mata da yawa sun samu matsala gidan aure saboda ba su iya aiki gida ba. Wallahi da yawa sun, akwai matar da wani bawan Allah ya auro, mace ce kyakkyawa zankaɗaziya, amma ba ta iya girki ba, kai babu abin da ta iya a cikin gidan. Allah ya haɗa ta da wata kishiya, Allah ya haɗa ta da wata kishiya mai tausayi. Ya an tashi girki sai ta zo ta zauna, ta ce sa kaza, ta sa kaza, za ki sa, to yayi yawa, kake sa haka, sa biyu, ta sa a gyaggyara a gama girkin. Inda maƙetaciya ce sai ta sa mata ido. Magi nawa ake sawa? Magi uku, sai ta sa guda bakwai. Gishiri cokali nawa ake sawa? Cokali guda, sai ta sa guda huɗu. Kuka ta nawa ake kada miyar da ita? Ta naira 20, sai ta sa ta murtala 4. Miya ta yi kitib, ga gishiri, ga magi ya yi oba, ga kuka ta yi oba. Miji zai iya cin wannan miya? To yanzu laihin mijin ne ko laihin uwar gidan ko laihin iyayenta? Wannan shine matsala. Ana so yaro tun yana gida a koya mai aikin wahala, shine ƙaunar, shine soyayyar. Allah ya sa kun gane karatun. Amma abin da kuke gani kullum uba ya bashi kuɗi ya je ya wani abu, wallahi sata ake koya mashi. Saboda ran da babu uban, to ran nan fa na wani zai ɗauka, na wani zai ɗauka. Malam ya ce na to Malam ya ce abu na 12, a koya ma yaro kalmar shahada, a nuna mai girman Annabi Muhammad, a nuna mai girman Allah, a nuna mai girman sahabban Annabi Muhammad. Kun san bala'in da ya faɗo mana yanzu, yadda mutane ke ganin girman Allah da yadda suke ganin girman Annabi Muhammad, wallahi bai kai darajar Shehu Kaula ba. Ban san nan garin ku Makera ba. Shehu Kaulan nan an haife shi ne Senegal, Tijjani an haife shi ne Morocco. Kafin a haifi Tijjani sai da manzon Allah ya shekara 1000 da shekara 150 da mutuwa sannan aka haifi Shehu Tijjani. Kaula sai da manzon Allah ya shekara 1000 da shekara 100 da shekara 250 sannan aka haifi Shehu Kaula. Amma ku gaya mani, yaranku da suke zuwa makarantarsu, darajar Shehu aka gwada musu ko darajar sahabban manzon Allah? Darajar Shehu ne ake nuna musu ko darajar sahabbai? Sahabban nan fa suna da ayoyi a cikin Alkur'ani, sai da Allah ya faɗi aya wajen aya 100 yana faɗin darajojin sahabban Annabi Muhammad. Kaulan nan Allah ya san da shi ko bai san da shi ba? Ya san zai zo, Allah zai kawo shi duniya ko bai sani ba? Babu ɗaya daga cikin ku face Allah na sanar da ita, ya san ran da za a haife ta, ya san uwar da za ta haife ta, ya san uban da zai wa uwar ciki, ya san inda za a haife ta, ya san mijin, ya san garin da za su zauna, abincin da za su ci da wane ne, duk yana rubuce a wurin Ubangiji. To me yasa bai kawo sunan Kaula a cikin Qur'ani ba? Amma Kaula ya fi sahabban manzon Allah daraja. Ko kun san Kaulan nan girman Allah an bashi? A nan Rijau, nan Rijau, Rijau, wasu kun sun san Rijau. Rijau da ka je Kwantagora za ki ɗauki hanya sai Rijau. Wani bawan Allah waƙa ya yi a garin. Kun san waƙar da ya yi? Abin da yake cewa, baba uban Allah Inyasi, baba uban Allah Inyasi. Waƙa ce doguwa, ina da ita a kwamfuta na yanzu haka, gobe in kina so ki kai mamiri a sa maki. Wai Inyasi shine uban Allah. Yanzu wannan ya san darajar, ya san waye Allah, ya san waye Annabi Muhammad. Ya gama wani yayi tashi, lam yalid wa lam yulad kake Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwarka ƙarya ce.
Ban san ko kun ji wannan waƙa ba. Yayi ya gama, wani ya fito mai goran faila. Lallai magana mai goran faila ta tabbata, domin duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Shi dai Barhama yake bauta ma, dan shi ya halittai, dan shi ke bashi abin da yake ci, ba zai ki faɗi ba. Waƙa ce tashi yayi, tashi waƙa ya gama a nan Najeriya. Bayan ya gama, wani ya fito ya tashi, ta ci ta gyare, Barhama ne ubangijin kowa. Kun yadda Shehu Barhama shine ubangijin ku? Kai, cewa fa yayi ta ci ta gyare, Barhama ne ubangijin kowa. Kun shiga ko kuna waje? Duk wanda yadda Allah shine ubangiji sai daga hannu ya ce Allahu akbar. Allah kai ne ubangijin mu ba kaula ba. Yanzu dan Allah ina tambayan ku, an yi maulidi nan garin ku ko ba a yi ba? Maulidin da aka yi na annabi da na kaula, wani ya fita da jama'a? Na'am, da maulidin kaula da aka yi da na annabi, wani ya fita da jama'a? Wani an kawa rali? To kun ce wancan ya tara jama'a. Rali fa ake da mata da maza, tun daga ƙarshen gari za a taho ana kiɗi da badujala, ana cashewa akan titi, ana tara motoci, sai an kai ƙarshen gari a dawo. Ku gaya mun sahabin da aka wa wannan maulidi. Akwai wani sahabi da aka kuka ji an ce ana yi ma maulidi? Na'am. To me yasa Allah ya ambaci sahabbai, Allah madaukakin sarki ya ambace su cikin Qur'ani, ana yi ma kaula maulidi, su ba a yi masa maulidi in gaskiya ne? Saboda haka abu na farko, iyaye mata, ina so ku sani wallahi akwai aiki a gabanku. Dole sai ke gwada ma ɗiyarki wane ne Allah, wane ne Annabi Muhammad, suwaye sahabban Annabi Muhammad. Wallahi sannan ne zaki sha, in ba ka ba wallahi akwai matsala a gidan kowa. Ɗanki zai tashi. Akwai wata makaranta da muka buɗe, ni na buɗe makarantan, ɗalibi na nasa ya je ya karantar a makarantan. Kun san abin da ya faru? Sai ɗalibin yana tambayan ɗaliban makarantan, shi ɗalibin da nasa ya je ya karantar da su, malamin su, yana tambayan su, ko kuna gaya mun sahabban manzon Allah, halifofin shi, suwa da wane ne? Sai wani yaro ya ɗaga hannu ya ce na san su. Ya ce da wa da wane ne? Ya ce na farko Shehu Tijjani. Sai bawan Allah ya turnuƙe, ya haɗa rai kawai, ya ɓata rai, ya ce to na biyu? Ya ce Shehu Kaula. Ya ce to na uku ba? Ya ce Shehun Kwantagora. Kwantagora su ne halifofin manzon Allah. Yanzu wannan yaron ya san wane ne Abubakar? Ya san wane ne Umar? Ya san waye Usman? Ya san wane ne Aliyu bin Abi Talibi? Ya san al'asharatul mubashiruna bil janna? Ya san suwaye suka yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da yaƙin da yaƙin da yaƙin da yaƙin? Ya san ko suwaye? Ya za a yi wannan rayuwa ta yi kyau? Baka san waye Allah ba, baka san waye manzonka ba, baka san suwaye sahabban manzon Allah ba, ya za a yi rayuwa ta yi kyau? Bala'i ya faɗo mana, 'yan Shi'a sun shigo mu, sun mai da 'yan matan mu karuwai. Wallahi ina gaya muku, ina muku rantsuwa da Allah. Kun ga wannan maulidin da ake na kaula, wallahi mu an yi shi a garinmu. Wani gida da suka sauka, motoci ake cikowa da ƙauyuka, wasu bayin Allah kattike gidan, gidan haya ne. Wani ya miƙe cikin matan ya ce wa zai bani kyautar kansa saboda kaula? Wata ta ce gani. Aka shiga ɗaki. Wani ma ya miƙe, kyautar kai saboda kaula, gani. Duka sai da aka yi fasikanci da su. Yanzu wannan addini ne? Kaulan nan shi wane ne a cikin addini? Shi awwa. Dole ne in aka yi miya sai an samu talalle? Dole ne in aka yi miya sai an kada da kuka? Dole ne in aka yi miya sai an sha? Ai ba dole ba ne, ba dole in ci miyar da zaki ci ba. Kaulan nan baya cikin lissafin kowa, ba wanda ya san shi. Amma mukamin da aka bashi, wallahi babu sahabin da yake da wannan mukami a cikin yan dariƙa. Saboda ina so ku gane mataki na 12, ku koya ma ɗiyanku tauhidi. Yaro ya san wane ne Allah, a riƙa tsoratar da shi Allah. In yayi laifi a ce kai ka san kowa ya Allah kuwa? Kalli saman nan fa, mahaliccin saman nan, kalli ƙasan nan fa, shi yayi wannan. Wallahi yana iya hallaka ka duk sanda ya ga dama. Sai yaro ya ji tsoro. Akwai wata tsohuwa, Allah ya mata gafara, ta rasu. Zaman gwaggo take gare mu. In muka zo wajen ta, ba ta yi karatu ba, amma sai ta ce mana kun san Allah? Sai mu ce a'a. Ta ce to Allah na cikin sama.
Kun ga saman nan mu ce ya ce ta ce yana sama sama, yana can saman sama. Duk wanda yana kallon ku, duk abin da kake yana kallon ka, duk abin da kake yana kallon ka, yana ji yana kallon ka. Wallahi kun ga wannan kalmar, wallahi da ita muka taso. Yaro ko ya so ya abu sai ya kalli sama ya ce to Allah dai na gani na, ya zan yi, Allah na gani na. Tunda ya san Allah na gani shi zai saba wa Allah? Kaga dole mutum ya kauce tunda ya san Allah na ganin shi. Saboda haka ki koya wa yaro Allah na ganin shi, ki sanar da shi darajojin Annabi Muhammad guda 16 ko guda 15. Kila ma yanzu za a ce ga miliyan 1 wata ta ta karanto muna tauqirun Nabi sallallahu alaihi wa sallam ko haƙoƙin manzon Allah ko da guda 10 ne, wallahi kila miliyan 1 na Allah ma zai kwashe ya sa aljihu ya wuce. Akwai matsala ko babu? To wannan dai shine na 12, a sanar da yaro kalmar shahada. Duk da an gaya min lokaci yayi, amma dai a sanar da yaro kalmar shahada, a nuna mai waye Allah, a nuna mai waye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce sa'an nan ki jawo ɗanki a jikinki. Muna samun communication gap, yaro da shi da uwa tai kama annabi da kahiri, yaro da shi da ubanai babu shawara, babu magana ƙwarai, ba tattaunawa, ba aikiya, ba sa aiki, ba kaza ba kaza ba kaza, sai yaro ya yi nisa da ubanai, dole a samu matsala. Wannan shine abin da ke cutar da mu. Ya kamata ɗanka na kusa da kai, in yayi laihi ba shi kashi, in yayi daidai ka yaba mashi, ka koya mai alkhairi. Amma ɗanka na nesa da kai, ba dole a samu matsala ba jama'a? Dole a samu matsala. Ba irin zaman da ba ne, tunda karatu ya zo, addini ya zo, sai mu yi amfani da addini mu samu mu gudu tare mu tsira tare, kamar da Malam Bahaushe yake cewa. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Abubuwan na har guda 20 da wani abu ne, kuma gashi lokaci yayi nisa. Ina jin ya kamata mu bar darasin tarbiyyar ga haka mu ɗauki wani. Me kuka yi shawara? A bar shi haka koko a ƙara a isuwa gobe? Gobe ma ba za a gama ba, in dai aka ce za a bi sai ya kai jibi ban da gobe. Wallahi zai ci lokaci da yawa, amma akwai darussa masu muhimmanci ko ban da shi. Amma aka ce a ƙara gobe sai a ƙara guda, ko jibi a ƙara guda. Amma dai saboda Allah, ni babban abin da nake gani ya kamata mu kula sosai game da sanar da 'ya'yanmu wane ne Allah, wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, su waye sahabban manzon Allah. Idan Allah ya kai mu gobe lafiya muna da rai, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu, cewa a koya ma yara kalmar shahada, a koya musu sanin Allah. Wannan shine inda za mu tashi insha Allahu. Akwai kalamai masu muhimmanci da nake ga ya kamata in yi amfani da su a nan. Idan Allah ya kai mu gobe, muna fata Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan suka zo sun wuce? Wannan ne ya zo? Akwai bako da muka yi, ɗaya ne daga cikin ɗalibai na a garin Makwa,